Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon irin yadda aka gudanar da sallan Idi babba a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Nan dai kamar yadda za mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, nan dai kamar yadda kuke gani, shigowan shugaban ƙasa ne mai girma, wato Abdurrahman Tchiani, kamar yadda kuke gani, tare da sauran tawagan gwamnatin CNSP, inda dai suka samu damar halartar zuwa filin Idi domin gudanar da idin sallah babba kamar yadda addinin Musulunci tanadar. Sannan kuma kazalika dai, bayan dai mun gama sako muku cikakkun bidiyon yadda aka gudanar da sallan Idi, haka kuma zalika dai za mu sako muku cikakken bidiyon irin yadda shugaban ƙasar ya dai samu nasarar komawa zuwa gida, zuwa fadarsa, wanda kuma daga bisani za ku ga irin yadda tarin al'umma, kama dai daga sarakunan gargajiya da kuma malamai tare da masu riƙe da madafun iko na gwamnatin CNSP, inda suka kawo shugaban ƙasar, wato Abdurrahman Tchiani, suka kawo mai ziyara tare kuma da yi masa gaisuwa na ban girma. Can ma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun waɗannan bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin irin yadda gudanar da sallan Idi da kuma irin yadda shugaban ya samu nasarar komawa zuwa fadarsa, tare kuma da irin yadda dubbannin al'umma ke kawo masa gaisuwa. To masu sauraro, nan dai kamar yadda kuke kallo, kamar yadda aka saba yi a duk shekara, duk lokacin da aka idar da gabatar da sallah, ko ta karama ko kuma ta babba, a bisa al'ada dai dubbannin al'umma ne dai tare da makarraban gwamnati inda suke zuwa suke gaida shugaban ƙasa. Nan dai kamar yadda kuke gani, wato shugaban ƙasar Nijar ne tare da Firayim Ministar ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, tare da Ali Lamine Zeine, wanda ya kasance shine dai Firayim Ministar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Nan dai kamar yadda kuke gani kenan a fadar shugaban ƙasa a wani ɓangare, kamar yadda tarin al'umma kenan ke ci gaba da kawo gaisuwa, kama daga malamai, sarakuna da kuma masu riƙe da madafun iko a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma tawagar gwamnatin CNSP. Nan dai kamar yadda kuke gani, hatta da tsohon shugaban ƙasa su Mahamadou Issoufou duk dai suna cikin waɗanda suke kawo gaisuwa zuwa ga shugaban ƙasa, wanda hakan za mu iya cewa ya kasance al'ada ce ta ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Bayan an gama gabatar da sallah, idan aka dawo gida za zo a ta gaida shugaban ƙasa. Kamar yadda kuke gani kenan yadda lokacin al'umma ke ci gaba da jinjina. Nan kuma dai kamar yadda kuke gani, sarki ne da kansa, sarakunan gargajiya da kuma malamai da dai sauransu su ne dai suke kawo ziyara da kuma gaisuwa ga shugaban ƙasa. Haka zalika dai masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci wannan tashar tamu mai suna Gido 24 TV tana yi wa ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar barka da babban sallah, da fatan mun yi sallah lafiya. Kada a manta da makwabta wurin layya, kada kuma a manta da ba makwabta abin da za su sa a baka. Kada a damu makwabta da kanshi ba tare da an ba su abubuwan da za su iya sawa a baka domin su ma su ji daɗi ba. Nan dai kamar yadda kuke gani kenan, kama dai daga Turawa da baƙaƙen fata da 'yan Afirka da 'yan ƙasashen ƙetare, duk dai kowa yana kawo gaisuwa ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da kuma Firayim Ministar ƙasar, wato Ali Lamine Zeine. Alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Muna roƙon Allah da Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu yi layya cikin kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah da Allah ya sa wannan azumi da aka yi na ranar Arfa, muna roƙon Allah da Allah ya karɓi ibadunmu. Wannan sallah da mu gudanar na sallan Idi, muna roƙon Allah da Allah ya karɓi ibadunmu. Nan dai kamar yadda kuke gani kenan, kai tsaye daga cikin fadar shugaban ƙasar Nijar, wato mai cikakken iko Janar Darme Abdurrahman Tchiani, yadda dubbannin al'umma ke ci gaba da kawo gaisuwa, kamar yadda wasu suna can suna baƙin ciki ba sa son haka. To makiya dai za mu iya cewa sai dai ku mutu, domin Abdurrahman Tchiani ya riga da ya zama muku tamkar ciwon ido, nan gani nan bari. A sauraro dai, kar a manta da ci gaba da taya shugaban ƙasar Nijar tare kuma da sauran makarraban gwamnatin CNSP da addu'a da Allah ya ci gaba da ɗaura su akan makiya, Allah ya ci gaba da ba su sa'a, Allah ya ci gaba da ba su nasara akan duk abin da suka sa a gaba na alkhairi. Allah ya tsare gaban su, Allah ya tsare bayan su. Nan dai kamar yadda kuke gani kenan, wato mai girma Mahamadou Issoufou, wanda ya kasance tsohon shugaban ƙasar Nijar, inda ya zo kenan suke gaisawa da shugaban ƙasar Nijar tare kuma da yadda suke gaisawa da Firayim Ministar ƙasar Ali Lamine Zeine. Ga kuma dai kuna gani sarakunan gargajiya Su ma dai suna nan suna ci gaba ne da kawo gaisuwa fadar shugaban ƙasa. Ana nan ana ci gaba da kawo gaisuwa daga sassa daban-daban na cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ku da ba ku samu nasarar zuwa ku zo kuwa haɗu da shugaban ƙasa ba da kuma waɗanda suke wasu jihohi, game da al'ummar da suke ƙauyuka da kuma karkara. Muna so da mu ji wani irin fata kuke wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani a sashenmu na comment. Muna so da ku miƙo saƙon gaisuwanku a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan bidiyo ga waɗanda ba su da damar da suka zo su kalli Abdurrahman Tchiani. Domin tabbas wannan rana rana ce ta farin ciki, rana ce da kowane musulmi yake alfahari da shi, musamman ma dai magoya baya da kuma masu son ci gaban Nijar da kuma muƙarrabai waɗanda kuma suke ganin cewa tabbas mulkin soji shine alkhairi a cikin ƙasa ta Nijar. Domin kun san fa masu sauraro, har yanzu akwai waɗanda kwata-kwata ganin suke fa ba sa ƙaunar ci gaban mulkin soji a cikin Nijar, inda burinsu su ga a koma mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasa. Da kuma da dama 'yan ƙasa sun bayyana kan cewa su fa Nijar sai dimokuraɗiyya, domin Nijar dai dimokuraɗiyya ake, kuma kazalika Nijar an riga da an aminta da mulkin soji a yanzu. Tun lokacin da Abdurrahman Tchiani suka samu nasarar ƙwace iko a cikin ƙasar, dubbannin al'umma suka fara gane gaskiya, al'umma suka fara gane bambanci tsakanin mulkin soji da kuma mulkin dimokuraɗiyya. To amma masu sauraro, bari dai mu ɗan tambaya a gare ku, shin masu sauraro, tsakanin mulkin soji da kuma mulkin dimokuraɗiyya, wanne ne kuke ganin ya fi daɗi, kuma wanne ne kuke so ya ci gaba da ɗorewa a cikin ƙasar Nijar? Shin kuna goyon bayan dimokuraɗiyya, a dawo a ci gaba da dimokuraɗiyya a Nijar, ko kuma a'a, kuna goyon bayan sojoji su ci gaba da mulkar ƙasar ta Nijar? Sai dai mu so shi ma wannan karan da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan bidiyo. Shi ma dai mu ji daga gare ku. Kamar yadda kuna kallo, mun san tabbas masu kallon wannan bidiyo yana nishaɗantar da su kuma yana faranta musu. Sannan kuma haka zalika dai, idan wannan bidiyo da muka kawo, kamar yadda kuka ga shugaban ƙasar Nijar a cikin fada yana gaisawa tare da mutane, idan wannan bidiyo ya burge ku, muna so ku mana sharing, sannan kuma ku yi liking, sannan kuma ku mana comment da alaman tambarin zuciya, wanda alaman tambarin zuciyan shi zai nuna mana kan cewa tabbas kun ji daɗin kallon wannan bidiyo da kuma irin yadda ministoci na Nijar tare da sarakunan gargajiya da kuma malamai game da masu riƙe da madafun iko na gwamnatin CNSP suke ci gaba da kawo gaisuwa da taya shugaban ƙasar Nijar murnar wannan babban sallah da aka gudanar a ƙasar ta Nijar, da aka gudanar cikin kwanciyar hankali ba tare da wani fargaba ko kuma ɗaɗɗar ba. Allahu akbar, Allahu akbar kabira.